Bismillahi rahmanir rahim, alhamdulillah wa shukru lillah, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, wa ma tawfiqi illa billah, wala haula wala quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hallau dai muna tafe da sabon tsiro, tsiro ne wanda yake ake yawan amfani da shi kuma yake da farin jini, kana kuma yake da tasiri. Wannan tsiro agwaluma kenan, tsiron agwaluma. Agwaluma shine tsiro mai kyau wanda kuma asalinta ita wannan agwaluma ɗin 'yar yammacin Asiya ce. Yawanci yammacin Asiya da kuma Turai nan ne inda ɗan adam ya fara gano ta, ya fara sanin wannan tsiro mai albarka domin ya yi amfani da shi. Wajen samunta, dukkan ƙasashe da suke da nau'in kurmi, ƙasashe masu kurmi, a nan ne ake samunta. Mene ne ɗanɗanonta? Ɗanɗanonta shi ne tsami da sirkin zaƙi ko zaƙi da sirkin tsami. Mene ne ɗabi'arta? Shi ne sanyi da bushi a daraja ta ɗaya. Ka ga darajarta daidaitattiyar daraja ce. Tarihin agwaluma dai tun daga sunan dai ka san cewa ya samo alaƙa daga me? Yankin wato Yarabawa kenan, wanda yawanci nan ne guraren da ita agwaluma ta fi fitowa, shi ya sa yawanci ma za ka ga sunan yana da alaƙa da wannan. To fa agwaluma da muka sani tana da amfani kuma tana da illa, kamar yanda wato duk lokacin da muka zo tsiro idan yana da illa za mu ambata muku saboda ku kiyaye kada ya cutar da lafiyarku. Akwai ɓuraguzai, abubuwan da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya domin ɗan adam ya zamo ya amfana, ya haɓaka lafiyarsa, ya tattala lafiyarsa domin ya samu ya bauta masa, ko don neman yau da kullum, ko don zirga-zirga, ka inganta lafiyarka, ko don bauta wa Allah. Ɓuraguzan shi ne akwai bitaminai masu tarin yawa, kai daga jin ɗanɗanon ka san dole akwai bitaminai da yawa. Akwai vitamin B, akwai vitamin C, akwai fiber, akwai tannin a jiki, akwai potassium, akwai calcium. Ka ga potassium, calcium, phosphorus, sannan akwai zinc, akwai folic acid. Lallai agwaluma za ta taimaki mai ciwon sikila kenan. Mene ne halayyar agwaluma? Ita halayyar agwaluma tsaftajin ce, sannan ita basai ce, nishaɗau ce. To mene ne amfaninta? Amfaninta shi ne rage siga a cikin jini. Masu fama da ciwon siga, amfani da agwaluma ta yadda ya dace, to lallai tana rage siga a cikin jikin ɗan adam. Haka nan tana cire mugun kitse, annakiyar kitse, musamman wanda ke cikin jini, ko a ce kuma mugun kitse, wato cholesterol kenan. Agwaluma ta yadda ta dace, to lallai amfani da ita yadda ya dace yana cire wannan wato illa da take ciki. Haka nan tana ƙara ƙarfin zuciya da kuma bugun jini ya zo a yadda ya kamata. Tana ƙara ƙarfin zuciyar yanda jini zai gudana a vein da arteries, wato a jijiyoyi wanda muke cewa magudanai da kuma makwararai. Haka nan tana magance ciwon burstuta, wanda ciwo ne da yake addabar maza musamman idan sun kai shekara 60 zuwa sama ko daga 50 zuwa sama. To yana magance shi ko da ya yi enlarging ko bai enlarging ba. Burstuta da Hausa, Turanci kuma ana ce mai prostate enlargement. Haka nan tana magance wato ciwon mafitsara. Hallau dai wannan agwaluma tana magance ciwon ulcer wanda yake na tsakiyar tumbi ko na saman tumbi ko na ƙarshen tumbi, ko peptic ulcer ko gastric ko duodenal ulcer, duka agwaluma tana magance shi. Lallai ba tsiro ne da ya kamata a ce an yadda shi ba. Haka nan tana magance sanyin ƙashi da jijiyoyi, yana magancewa amfani da ita yadda ya dace. Haka nan tana maganin ciwon hanta, tana kuma magance wato ƙurajen fata. Duk da fa wannan amfaninta tana da illa. Ko kun san meye illarta? Illa ce babba. Agwaluma, ka kula ko ki kula, kala biyu ce. Akwai mai zaƙi wacce za ki ganta ja da sirkin wato rawaya-rawaya a ciki, ita ce wannan mai zaƙin wacce take ja sosai mai tsoka a cikinta. To wannan fa ita ce ta fi amfani. Akwai kuma wacce take mai tsami, to amfani da mai tsami tana kawo illa, tana kashe ƙoda, tana kawo ciwon ƙoda, tana kawo ciwon farfaɗiya, tana kawo ciwon ruɗewa, mutum ya samu ruɗewa. Ka ga waɗannan cututtuka guda uku, amfani da agwaluma, yawan shanta mai tsamin a samu tsayin lokaci Shi ne take gadar da wannan, in ji masana fa, ba in ji ni ba, ba in ji Dala ba. Hakanan akwai gargaɗi musamman ga waɗanda suke fama da ciwon ƙoda, to su nisanci yawan shan agwaluma, musamman mai tsami. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, a sha ruwa lafiya.